Madalla, to jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda yau muke tare da Yaya Hassan Iyatawa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To ya Hassan, barka da kasance tare da mu.
Malam Aminu, barka da warhaka.
To ya Hassan, kusan cewa yau da manyan labaran da suka fice a jaridun maganar wato sanya hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi akan dokar nan ta sauya fasalin kasuwancin albarkacin man fetur a ƙasa. Sai kuma yadda gwamnatin tarayya ta ce ta yi sauye-sauye akan abin da ya shafi da farashin wadda da kasafin kuɗi na shekarar 2022 zuwa 2024. Kamar yadda ita kanta ministar kula da harkar kasafi Zainab Ahmad ta riga ta bayyana a gaban majalisar wakilai. Sai kuma yadda muka samu rahotanni da ke nuna cewa matasa sun yi zanga-zanga ne a ƙauyen 'Yan Tumaki da ke cikin jihar Katsina domin nuna damuwarsu akan ƙalubalen tsaro da har yanzu ce cinyewa. To bari fara da batun hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa kan ita wannan dokar nan waje ta sauya fasalin tsarin tafiyar da harkokin ko kuma ci albarkacin man fetur a ƙasa. Yanzu dai wannan doka ta riga ta zama doka na ta shugaban ƙasa ya sanya Ta tashi daga kuduri.
hannu. Ta tashi daga kuduri.
To ana tunanin kana ganin wani irin ci gaba ko kuma akasin hakan wannan dokan za ta yi kawowa wurin tafiyar da kasuwancin mai a ƙasa?
To ka san Malam Aminu, ita wannan doka wato ta ƙunshi abubuwa da dama wanda dole ta faranta ma wasu rai, dole kuma ta bakanta ma wasu rai. Kuma idan ka kalle ta fuska daban-daban ɗin dama dole haka za ta zo. Kusan yadda suka bayyana su masana game da harkokin su wannan kuduri ko kuma kasuwanci na man fetur na ƙasa, sun bayyana cewa kusan tun a shekarar 1967 tsohuwar doka ita ce ake ta amfani da ita har kawo yanzu. Sannan aka zo a shekarar 2000 kuma daidai aka yi wata dokar wadda ita ce aka kai majalisar, tunda ita ke ta fuskar ƙalubale har kusan shekara 20 ana ta kwama, ita majalisar bata gabatar da ita ba, ta wato ta amince da ita a matsayin doka ta tura kuma ga fadar shugaban kasa, sai wannan karin wanda kuma ake bayyana cewa kamar kyakkyawar alaka da ke da kwai tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa shi yasa aka samu wato wannan amincewa da ita bayan shafe kusan shekara 20 tana fuskantar ƙalubale. To abubuwan da ke faruwa yanzu, harkoki na cinikayya da zuba jari a ƙasashen duniya da baki ɗaya, duk komai na ta cancanzawa. To kuma ana ganin kamar ita wannan doka wadda da ita kamfanin mai na ƙasa NNPC kenan ke amfani tun wancan tsohuwar dokar ce. To mutane da yawa sukan zo zuba jari haka, idan suka karanta abubuwan ke ɗauke da tsarin yadda ake bi wajen haƙan man fetur da kuma kasuwancin shi, in suka ga abin bai masu ba sai su ci su ki zubawa misali. Wanda kusan kwanan ne shi kanshi kamfanin Shell ma baki ɗaya, babban kamfanin nan mai haƙan man fetur a ƙasar nan, ya bayyana cewa ma zai fice daga ƙasar, yana neman ma waɗanda ya gwanjan kayan shi akwai wanda za su saya saboda da irin ƙalubale haka da yake fuskanta. To a cikin dokar kuma wanda Seriake Dickson, wato tsohon gwamnan Bayelsa, shi gabatar da wannan sabuwar dokar wadda aka yi ma kwaskwarima duka ta haɗa da ƙudurin wanda yanzu ya zama doka aka amince da shi. Akwai buƙatar cewa suna buƙatar a ba su kaso 30 na duk abin da shi kamfanin mai na ƙasa ribar da ya samu ciki. Akwai kuma wanda idan aka yi abin da aka ce frontier basin, wato kuma cikin wannan riba da shi kamfanin NNPC ya samu daga idan aka haƙo man fetur ɗin, kuma za a yi amfani da wani kaso shi ma kusan 30%, wato kaso 30 kuma a jihohin da ake tunanin shine frontier basin ɗin, jihohin da ake tunanin akwai man fetur, kuma daga cikin wannan kuɗi a amfani da su a haƙo man fetur da wannan ribobin. To su ne kuma su kasan ɓangaren kudu, wato jihohin da ke da albarkatun man fetur kusan guda takwas: akwai Abia, akwai Akwa Ibom, wato akwai kuma Bayelsa, akwai Rivers, akwai Imo, hamma da wani ɓangare na jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya. To duka kusan waɗannan jihohi guda takwas dai misali da ke da albarkatun man fetur suka buƙaci su kuma a ba su kaso 30. To ita kuma ɓangaren majalisar dokoki ta amince da kaso 5 kawai. Da aka tuna kuma ɓangaren majalisa ta dattijai, bayan ɓangaren majalisar wakilai ta amince da kaso 5 cikin 100, su kuma majalisar dattijai suka amince da kaso 3 kawai cikin 100. To kuma haka a kaso 3 wanda suka buƙaci kaso 30, to kuma dai a ƙarshe kaso 3 ne suka tashi da shi, wanda shi shugaba Buhari ya amince da shi a matsayin kaso 3. To da yawa da ɓangarorin masana da sauran su masu kare wannan yanki da ke da albarkatun man fetur sun hito sun soki lamarin, sun ce ya kamata a ce an yi wasu gyare-gyare daban-daban saboda ruɗanin da ke cikin ƙudurin. Amma da haka shugaban ƙasa ya maida shi doka, ya sa hannu kan shi. Yadda suna ganin ma kamar ai wannan ƙuduri da aka, wannan doka da ta zama wannan ƙuduri, wato da ya zama doka yanzu ba su gida, kamar ma ɓangaren kuma arewa ma wanda ba shi ke da albarkacin man fetur ɗin ba sai ya yi amfana kuma da wannan sabuwar doka da aka yi. To su kuma kwanaki su ma na ga wasu da yawa su ma kamar ɓangaren kuma arewacin Najeriya suna cewa a'a, ai kada ma shugaba Buhari ya amince da wannan doka, saboda mi idan ya amince da ita akwai wasu sauye-sauye da ake ganin kamar farashin man fetur zai iya bambanta, a ce Ɓangaren kudu ga farashin da suke amfani da shi na man fetur, ɓangaren arewa, ma'ana dai a ce yana iya yin sauƙi a ɓangaren kudu ya yi tsada a arewacin Najeriya. To haka dai suka bayyana abin. To amma dai kawo yanzu duka dai ma abin da ke da kuma shugaba Buhari ya amince da shi, ya zama doka, kuma ana ganin da akwai soyayya da dama wanda ya yi wasu daɗi ko bai ma wasu daɗi ba.
To yanzu misali, da cewa kamar yadda ka faɗa ɗin, na ga akwai gamayyar ƙungiyar matasan arewa kwanaki hawan taro ta yi, wanda kuma tun kusan ta yi kira ma ga shugaban ƙasar da kada ya sa hannu akan wannan dokar, domin kamar yadda ka faɗa ɗin, a tunaninsu ko kuma a cewarsu za ta cutar da yankin arewa ne. Wani ke kuma su ma can a kudancin kusan sun ta samun wata matsaloli akan irin wato irin wani kaso da za a rinka baiwa wuraren da suke da albarkacin man fetur ɗin nan. A majalisar ma dan so a samu wannan hatsaniya. To amma tun da yanzu wannan abu ya riga zama doka, me ya kamata kana ganin da ya kusance da ya kamata a ce al'ummar ƙasa su anshi wannan doka?
To ka san malamin, akwai abin da ake cewa national interest kuma da sauye-sauyen duniya. To dole yanzu shi za a kalla, tunda in ka zo duk wani tunani na mutanen cikin gida dole za a aje shi tukun, saboda misali mafi yawanci yanzu ka ɗauki kamar kamfanin Shell, kusan shine babban kamfani baki ɗaya, kusan kaso 50 na albarkatun man fetur da ake haka a ƙasar nan shi ke haka kaso 50. Duk sauran kamfanonin da ke rage misali su aka ɗan kaka samu wannan, su kuma kaso 50 suna ce. To kuma duk daga waje duk wanda za su zo su zuba manyan wato maƙudan daloli a cinikayya nan, a kasuwancin nan, a haƙo man fetur ɗin, har ma inda ake tunanin jiwa inda ake tunanin akwai shi ba a haƙo ba, kuma su za su iya zuba kuɗin su a ce sun haƙo. To duk suna zuwa daga ƙasashen waje misali. To kaga dole a gyara abin yadda zai yi daidai da tafiyar da duniya, yadda zamani ke sauya yana tafiya da kan tsari. Duk wanda za su zuba zari na wasu in suka zo sai sun ga idan suka zuba daga kwana 1 zuwa kwana 30 nawa za su samu. To idan ba su ga irin wannan abu ba za su tattare abin su ce wasu ƙasashen. To kaga ya zama dole don ma dai ko bai ma kowa daɗi ba, dole a gyara a saye sayen da ake gani su waɗanda in suka zo za su zuba kuɗin nan a haƙo a kasuwancin nan wurin a ce ba a yau baki ɗaya. To dole a yi shi daidai da zamani yadda abubuwa ke tafiya harkoki na duniya na kasuwanci na duniya don ya daidai kuma a samu masu zuba jarin. Amma aka ce ba za a yi wannan gyaran ba, to kaga ba ranar da za a ce doka tun 1967 a ce har yanzu ita ake amfani da ita. Abubuwa da dama akwai gyare-gyare da ya kamata su daidai zamani. To kaga dole kuma a yi su, gashi kuma har shugaba Buhari ma ya amince ya sa hannu a kai.
Tun na ganin bari mu je ga labari na gaba wanda shi ma kusan yana dangantaka da harkan man ne, inda gwamnatin tarayya ta wato ta yi sauye-sauye a game da farashin shi kan shi wato man fetur daidai da kasuwar duniya, inda aka kayyade wato farashin daidai da canjin dala na naira 410 a kasafin kuɗi na shekara 2022 zuwa 2024. Za mu yi daftarin kasafi kenan. Wannan kuma ita kanta ministar Zainab Ahmed, wato minista mai kula da harkokin kasafin kuɗi, ta gabatar da wannan daftari a majalisar wakilan tarayya. Da ya kallaci wannan mataki kuma da aka ɗauka?
To Malam Aminu, za mu iya cewa kawai ita Zainab Ahmad dama nauyi ne da ya rataya kanta ta yi projection, wato ta yi hasashe da sauran ta lissahi alƙalmar sauransu, ta buga ta gabatar masu wato mahukunta ko kuma dukkan masu ruwa da tsaki misali a matsayinta na ministan kasafi da tsare-tsare da kuma harkokin kuɗi na ƙasa. To amma ai ba ta iya ƙayyadewa a ce ga yadda abin zai kaya. Saboda idan baka manta ba, kwana-kwanan nan ne aka soke wato abin da ake cewa BDC operators, masu ba da canjin kuɗaɗen ƙetare, kuɗaɗen waje, aka soke su daga kan tsari, wanda wannan abin kawai da aka yi ya sa farashin dala shi kan shi ya yi wani tashi da kusan ya daɗe bai taɓa yi ba misali, ta karu. To tashin dala wani abu ne ko ya aka ɗan samu wani sauyi akalla abu guda biyu misali, ko yanayin kasuwancin duniya ya sauya, ko kuma ko ya aka ce ma farashin gangamin fetur ta tashi sama ko ta waɗi, to duk yana iya shawo shi kanshi farashin yadda ake ba da dala misali. Yanzu haka ana iya a yadda ake a hukumance misali, yadda bankuna ke ba da 410, a kuma kasuwar bayan fage ana ba da misali 515. To kuma ko gobe ko yaushe abin nan na iya canzawa. To ka gani kawai za a iya cewa hasashe ne aka yi misali ga yadda za a saida. Kuma ga ita kanta gwamnati ta cewa kusan ko da yaushe yanzu ana iya janye tallafin man fetur na, saboda mene? Idan makamanci ba, a watan Mayun da ya gabata shi kanshi shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Mele Kyari ya bayyana cewa akalla duk wata gwamnati tana kashe naira biliyan 120 wajen biyan abin da ake cewa subsidy, wato tallafin man fetur kenan. Kusan duk rana kenan in ka raba kuɗin, akalla duk rana gwamnatin Najeriya tana zuba naira biliyan 5 don ganin 'yan Najeriya sun samu sauƙin sayan farashi. Mu da a ce tunda landing cost da ake cewa mai ya zo gida ya sauka ƙasa, daga inda zai sauka kawai yana kama kusan 300 da wani abu ko 365. To amma kuma ga yanzu 'yan ƙasa suna saye 165. To gwamnati kullum ita ke zuwa wannan makudan kuɗi. To kaga duk da aka ce ma an janye wannan tallafi, to ba a san ma ko nawa za a sayi wato ita litar man fetur ba.
To za mu iya cewa kawai ita Zainab Ahmed ta dai hasashe kuma ta wa mahukunta, amma lokaci shi kaɗai zai iya tantance. Ga kuma duka yanzu masana a ɓangaren tattalin arziki suna gwada cewa ma wato kamar za a ci gaba da samun hauhawar farashi a Najeriya, saboda me? Duk wasu harkokin noma suna samun koma baya da wasu abubuwa wanda duk yana daga cikin abubuwan da ke ƙara haddasa wato hauhawar farashi. Ga kuma manya-manyan wasu kamfanuna suna shirin su fice daga ƙasar nan, kuma duk yana daga cikin abubuwan da ke ƙara hauhawar farashi. To sai lokaci ya yi sannan za a iya gane nawa za a iya ƙayyade a ce shi ga farashin man fetur. Ba mu iya gobe ɗin nan yana iya canzawa. To shi yasa tun farko na ce maka kawai ta yi abin da ya rataya kanta kuma ta ba masu ruwa da tsaki.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaban da ya shafi zanga-zanga ne da matasa suka yi a ƙauyen 'Yan Tumaki da ke jihar Katsina domin nuna damuwarsu kan ƙalubalen tsaro. Wanda yake bayan da matasa aka ce sun fara wannan zanga-zanga, akwai wani mutumin ko kuma ce mazaunin wannan ƙauye, Abdulaziz 'Yan Tumaki, ya ce irin masu gudun hijira waɗanda wato wannan ƙalubalen tsaron ya raba su da muhallinsu, su ma sun zo sun bi sahu an shiga wannan zanga-zanga.
Sun biya rima kenan.
To, ya ta kuma nan zanga-zanga?
To Malam Aminu, a kullum ni matsayina na matashi kullum ina ƙara kira daga matasa. Ba a taɓa gyara ɓanna da ɓanna misali. Idan mutum ya yi sakaci an karar da shi, za ka ga mai ga inda ya sakaci, ba kuma kai ka ɗauki wata ɓannan ba kama ɗora a kai misali. Kullum Malam Aminu, don aka ce mutum ya ci ya ƙoshi, to ba abin da yake da buƙata sama da ilimi. Mafi yawanci matasan za ka tattala ba a ba su ilimi ba, su samu damar sakewa ba, sun samu karatu misali. Saboda duk abun da ya shafi harkoki na ta yadda wato gwamnati da kuma abin da ya shafi su kansu kula da al'umma wanda ya rataya hannun gwamnati na duk ba a yi misali. Idan baka manta ba, kwana-kwanan nan a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu an yi zanga-zanga wanda ita ministan kuɗi ta ƙasar ta yi ta bayyana cewa an yi asarar miliyoyin da har yanzu ba a kayyade ba, an rasa rayuka. Duk inda ake zanga-zanga, Malam Aminu, ɓanna ce, ba kuma a gyara ɓanna da ɓanna. Su gwamnatoci dukkan mun riga mun ce mun ta'allaka wannan abin akan sakacin da suka yi. Na farko, babu wadataccen jami'an tsaron nan, sun riga sun sani wanda za su kare rayuwar jama'a, kowa ya sani. Kuma kuɗaɗen da ya kamata a ce an kashe wajen ɓangaren tsaron, in ma an hidda suna yankwatar dabo, gwamnati kuma ba ta bibiya. To zanga-zanga ba ta kawo mafita, Malam Aminu. Duk inda ake zanga-zanga za a ga sai an tafka wata ɓannar da kuma ta ɗauki wani sabon salon da wato ba a taɓa gani ba ma misali. An yi zanga-zanga ta inda sasa mun ga irin asarar biliyoyin da aka yi, baccin tseko da kuma baya da haifar da rudani da rikici da kowane ɓangare na ƙasar nan, don mun ga abu na ta haifa misali. To zanga-zanga ba ta kawo mafita. Amma miki akwai, Malam Aminu, matasan nan miki amfanin dagaci, miki amfanin mai unguwa, miki amfanin hakimi, miki amfanin sarki, miki amfanin a ce ga kansila, ga ciyaman na karamar hukuma, ga dan majalisa, ga manya-manyan 'yan kasuwa, ga dukkan masu ya abin da ake ce ma dattawa, duk akwai su. To ya kamata a ce sun zanna duk suna da wakilai ko ta wani ɓangare, a ce an tattaro an kira duk wanda yake da ruwan tsaki a ji menene mafita. Tsaron nan ya shafi kowa. Aka ce mutum dan adam dan me ake cewa dan dangi ne misali. Duk da kake abun nan ko birnin ina kake, rashin tsaron nan ana yin shi yankin ku ya shahe ka, kana da yan uwa, kana duk wanda kira, duk wani mai ruwa da tsaki wanda aka sani ya kamata a ce ana kira su, ana wato abin da ake cewa town hall meeting, a gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a ci menene mafita, a tattauna abu na ilimi, Malam Aminu, a yi shi don a samu bakin zaren. Amma zanga-zanga ba abin da za ta kara badawa sai mai da hannun agogo baya.
To kusan za mu iya cewa a wannan ba ce zanga-zanga ta farko da aka fara a jihar Katsina ba. Kwanaki ma ko a Jibiya sun yi irin wannan zanga-zangar, su ma kuma duk dai akan tsaro. Sannan kuma su kansu a karamar hukumar ita Batsari ma kwanaki an irin wannan zanga-zangar. Duk da cewa ita ma wannan 'Yan Tumakin duk da wannan yanki ne wanda suka ce dama idan ka ɗauki ɓangaren Batsari ɗin da Safana, yanki ne wanda ya daɗe yana fama da wannan ƙalubale. Kuma suna ganin cewa duk wasu irin ƙoƙari da ya kamata gwamnati ta yi a ce an shawo kan wannan abin, abin ya gagara. To kana ganin tun da hakan ta gagara, wannan zanga-zangar ba shi ba ne ba kusan abin da talakawa za su yi domin su jawo hankalin gwamnati?
Gaskiya ba shi wani, malami. Ni kullum ban tun da nake ban taɓa goyon bayan zanga-zanga ba, Malam Aminu, saboda zanga-zanga ba abin da za ta haifa sai ƙara wani rikici. Amma mu ne tattaunawa, duk abin da aka ce wato arziki da lami lahiya bai yi shi ba, tashin hankalin ba zai iya kawo mafita ba, zai iya kuma wato solving problem din ba. Ya kamata ce su matasan yankin da duk wani wanda abin ke mai ciwo a ci gaba da kira, a yi ta kira ga dukkan masu ruwa da tsaki. In duk sati ne za su ringa kira su har su tabbatar da cewa sun an karar da duk wani mai ruwa da tsaki ya dawo ya kalla abin, hankalin shi ya dawo wurin don a samu fita. Su gwamnatoci da 'yan siyasa, idan a ce wato hankalin ya riga ya koma kan zaɓen shekarar 2023, kowa yana tunanin ya za a ya koma kan karagar gadon mulkin shi misali. Ba ka iya koma kan abin nan idan ba tabbacin an samu tabbacin tsaro ba. Kuma ɗauki ma a ce ka zo ma an yi abin ba cikin kwanciyar hankali ba, duk inda za ka ce ga al'ummarka kullum ana kashe su, kullum ana bi ana ma Kakar da wani ne ana masa fyaɗe, ana wannan, duk inda kake ba jin daɗin ka ba ne. To su matasa su ci gaba da kira, su ci gaba da rubuta takarda, duk wani wanda suka san zai saurare su da ma wanda ba zai saurara ba, su ci gaba da rubuta takarda, suna turawa, kuma suna kira, kuma suna yin meeting meeting, ko da na sati na sati ne, suna gaito dukkan mai ruwa da tsaki ana tattauna. In tabbatar ma da Malam Aminu, inda za mu ci gaba da yin wannan abubuwan, za a samu fita, kuma za a samu haɗin kai, ita gwamnati kuma za ta saurare ku. Amma su kansu duk wanda ka ba da misali da cewa an yi a Jibiya, an yi a wannan a Batsari da wani, su yan Jibiya ma ai ka san kaga kuma su ma kame su aka sai da suka shahe kwanakai ma suna tsare. To wannan ci gaba ne ko ci baya? A ce dai magidanci da iyali da komai an tattara ka arewa tsawon kwanaki 30 ko 40, kaga ai da an mai da hannun agogo baya, kuma an mai da rayuwarka baya. To babbar shawara, Malam Aminu, ne a babbar shawara da nake ba da gare su, a ci gaba da kira, a ci gaba da kira, ana yin town hall meeting, ana tattaunawa, za a samu mafita ko yaya ne a ce an daƙile wannan abubuwa.
To Allah ya tabbatar da wannan mafita kuwa. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kamo kenan a cikin shirin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ga muku dan jarida ne kuma mai sharshi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ya kasance tare da mu. To Yahaya, muna godiya.
To Malam Aminu, sai wani mako.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jarida don su kawo mana su muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.